Wallahi kun haukaci. To a zan iya cewa staff ɗin Kwankwaso ma Kiristoci za su fi musulman yawa. Kwankwaso yana ɗaya daga cikin mutumin da ya recognizing ɗin Inyamuran da suke zama a jihar Kano. Ya ɗauki quarters mai tsadar gaske ya ɗauka ya ba su a Jaba, ya ce su je su zauna, su dominating ɗin Jaba. Kwankwaso chief detail ɗin shi duk musulmai da 'yan uwa da abokan arziki da ya sani, amma ya retaining ɗin Omana. Omana Krista ne, ɗan Akwa Ibom, shine chief detail ɗin Kwankwaso, banda sauran domestic staff. America, kun haukaci. Ai Kwankwaso bai tsaya daga nan ba. Daga 2011 zuwa 2015 har SA ya yi wa Inyamuran Sabon Gari domin su samu sense of belonging, su shigo ciki a gwamnati da su. Amma yau America kuke faɗin wannan. To don Allah America, me za ku amfana da Kwankwaso a duniya nan ba dai a lahira? Ai mu ƙoƙari muke ma duk Najeriya ku yi bani din shugabannin mu shiga ƙasashen ku. In za su yi treatment su yi a nan, idan za su sai motoci su yi a nan, su zo mu haɗu a samar da good innovation ɗin da za a zo a dinga patronizing ɗin kayan cikin gida. Wai Kwankwaso, to akwai mutumin da yake bada ma freedom of religion wanda yake jan kowa nasa ma irin Kwankwaso? SSA fa guda fa wa Inyamurai fa a cikin gwamnatinsa, saboda su zo a yi da su, tun da 'yan kasuwa ne su, akwai gudunmawa da su ba jihar Kano. Kano muna welcome din kowa. Ku daina wani sharin ba wannan ba. Amma Madugu ya wuce nan. Madugu Dan Musa Kwankwaso mai dimbin jama'a, Allah ya maka shugaban ƙasar Najeriya. Allah, duk wanda yake so ya ga bayan Madugu, ya Ubangiji ka ga bayan su.
To idan an faɗi wannan sifan, kowane musulmi abin da muke so ya auna Ya auna da hankalinsa.
Da hankalin shi.
Idan wannan sifar ta 'yan ɗariƙa ce, sai ka ce mu ne, ka guje mu.
Gaskiya ne.
In sifan nan na 'yan Shi'a ne, sai ka ce su ne, ka guje su. In sifan nan na 'yan Ƙur'aniyun ne, sai ka ce su ne, ka guje su. In sifan nan ta 'yan Izala ce, sai ka ce su ne, ka guje su.
Kowa yana da Alhamdulillah.
Amma hadisin bai abin nan, bayan ma ya ayyana suna, sai ya ce mutumin yana da 'ya'ya jikoki da za su zuwa ƙarshen zamani, amma ga sifansa shi a kamanninsa, sannan ga aikinsa. Hadisin ya ce da Annabi ya raba wannan zinaran da Sayyidina Ali ya turo tsakanin wasu ƙabilu mutane huɗu, shi mutumin sai ya tashi, sai ya ce wa manzon Allah: "Inna hadhihi alqismata ma urida biha wajhullah."
Su'ul.
Wannan sul adabi, wannan rabon baka yi ta dan Allah ba. Manzon Allah ya ce: "Yanzu Allah ya amince da ni ko ba za ku amince da ni ba?" Riwaya ta farko ta ce Sayyidina Umaru sai ya ɗaga takobi zai sare shi. Riwaya ta biyu ta ce Khalid ibn Walid.
Na'am na'am
Annabi ya ce ku bar shi. Sifan mutumin sai ya zamanto sifansa abinda aka faɗa a sifan mutumin, ya kasance ya tashi ghairul ainaini.
Subhanallah.
Yana da kwarmin ido.
Na'am na'am
Mahalukun ra'asi, ya aske kai. Nati'ul jabinu, goshinsa ya fito.
Subhanallah.
Kathul lihiyati, ya cika gemu. Mushammarul izari, ya yanke wandansa.
Da gemu, Subhanallah.
A duba wannan sifa da kyau.
Muna gani a karon kallon.
Ya cika gemu, ya yanke wando abu.